Zobanyar ma'aika farko ƙarshe ina irinka.
Rabi'u Abdullahi shine sunana, amma ana yi man laƙabi da Gurgun Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Zobanyar ma'aika farko ƙarshe.
To, abin da ya ja hankali na na fara yin waƙoƙi yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to normally gaskiya ina son in ga, saboda soyayyar da nake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ganin yan uwa waɗanda mutane suna shauƙi, suna yabo ga abin da suke so. To kuma musamman kamar a ce misali a ce mutum yana soyayya da wata budurwa zai mata waƙa. To ni kuma na ga ba wanda nake so irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ta ƙoƙarin in ga ya za yi waƙar nan. To cikin ikon Allah ina sauraron wasu waƙoƙi irin na gargajiya, irin su Bagauda, irin ta Kano, da su irin waƙoƙin marigayi Ladan wanda yake a Zaria, da su irin marigayi a Barmo Birkila wanda ke nan cikin Ƙofaso Katsina. To irin su wannan littattafan nasu muke karantawa, muke abin da har na gano yadda ake waƙan ma na kwaikwaya.
Ina irinka ya muƙimu in ka tsayawa.
Eh to, ina da malamai waɗanda suke a ƙara bani haske cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ita waƙar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole abu ce wanda ake yi sai da ilimi, saboda ba kamar irin sauran waƙoƙi ba ne ba. Waƙa ce wadda ake sa ilimi da kuma hankali da tunani. Su in ba ka gwamutsu malamai ba suka fahimtar da kai shi daraja annabin da kuma ya annabin yake, to ƙarshe ana iya samun matsala ka riƙa yin maganganu wanda suka saba ma addinin musulunci, har ma mutum ya sauka daga musulunci.
Waye zai tsaya gabanka?
To gaskiya bambance shi mutum guda ne, ana ce mai, amma yanzu Allah ya mai rasuwa, ana ce mai Abdulaziz Fadar, Abdulaziz Rainan Fada, wanda abokina ne, tare muka yi karatu da shi na Islamiyya, kuma abokina ne cikin unguwa, ba inda da ya ba mu zuwa haka. To shi yake dan nuna ma, har yake nuna man yadda ake yin kafiyan ma, ga in ka zo kaza za ka kare da na na na, ga yadda za ka yi, in za ka yi ka ka ka, ga yadda za ka yi da sauransu. To shi gaskiya ya ba ni gudunmawa sosai a game da zama na sha'iri.
Sadaukin sadaukai kai ne Allah ya ƙarfafa ka.
Gaskiya abin da ke tafiyar da tunanina shauƙantuwa da nake da soyayyar manzon Allah, musamman ma in ji wata kalma wadda take da daraja ta manzon Allah, sai in ji na shiga wani irin shauƙi ya ɗauke min abin ga tunanina sosai, in riƙa jin mani ban ma tunanin komi sai annabin. To ta nan ne nake samu in samu wannan a makabuli. In na samu wannan makabuli, sai in samu kuma abubuwan da zan riƙa faɗa na soyayya ga manzon Allah a rubuce.
Warafa ana laka zikiraka.
Jigogi waɗanda suka fi jan hankali na in zama sha'iri, to akwai jigogi waɗanda suka zama kamar da wannan shi wanda na gaya ma marigayi Abdulaziz Rainan Fada, yana ɗaya daga ciki, har abada ba zan iya manta shi ba. Sannan akwai wani ana ce mai Malam Kabir, shi kuma a nan Farin Yaro yake, shi ma ya ba da gudunmawa a cikin harkar zama na sha'iri, saboda akwai abubuwan da dama na ɓangaren harkar shi'irin yakan ɗan yi mamu gyare-gyare inda muka yi tuntuɓe, ya ƙara nusar da mu, ya nuna mu ga yadda abin yake, warware mamu shi. To wannan suna ɗaya daga cikin jigoginmu gaskiya wanda ina alfahari da su sosai.
Zobanyar ma'aika farko ƙarshe ina.
Eh, ina amfani da salulluka ma daban-daban. Kamar yadda na gaya ma, akwai waƙoƙi irin su na Bagauda da irin waƙoƙi na Ladan Wanda to ina ɗan sauraron su, to kuma irin waƙoƙi irin na irin waɗanda 'yan uwa sha'irai suke yi, to ina bibiye su, ina ganin yadda suke faɗi maganganu, yadda suke launa harshen su, suna yin yadda za su shauƙa al'umma kuma har saƙon su ya isa. To ni ma sai na riƙa zama ni kaɗai a ɗakina ne ko kuma a wurin kasuwanci na ne, nakan zauna in samu lokaci in zauna in riƙa practicing irin waɗannan salulluka da dama. Wani ba ma ya kai ga cewa ni yanzu ina iya yin salo nawa na kaina daban-daban.
Irinka ya muƙimu in ka tsayawa ya zai.
Matuƙa ma sosai sosan gaske, yanzu ma ne take da muhimmanci, saboda a can shekarun baya ba a damu da waƙoƙin yabo ba, saboda duniya na zaune lafiya da komai. To amma yanzu saboda akwai da dama wa'anda suke sha'irai yanzu, akwai dalilan da yasa suke zama sha'irai, saboda irin taɓa janibi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a taɓa sahabbansa, a taɓa jikokinsa.
Tsaya gabanka sadaukin sadaukai kai ne.
To gaskiya alhamdulillahi, mutane da dama suna ba da muna suna ce mun muna jin daɗin kasidun da kake da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ɗaya daga cikin ma akwai abokina wanda muka taho tare da shi yanzu a wurin nan, Malam Ismail. Insha Allah shi akwai wata rana shi da kanshi yake gaya min ce wata rana ya waye gari ya samu bai ma san ma me yayi makasudin jin ba daɗi a zuciyar shi ba, haka irin wani abu yana damun shi haka, ya shiga damuwa sosai. To irin sai ya zo akwai wani majalisi da aka gayyace ni na sha'irai, wata rana na je a Albaba. To wannan majalisi sai aka gabatar da ni na yi wata waƙa wadda ake ce mata Gwani. To wannan waƙa da yadda ne shaukanta mutane ciki, ya sa mai farin ciki sosai, har ya je gida yana nishaɗi. Ban ma san wannan ba, shi da kanshi ya sa wani ya gaya min wannan abu kuma ya man godiya ya ji daɗi. To wannan gaskiya an yi ba so ɗaya ba so biyu.
Allah ya ƙarfafa ka. Warafa.
So gaskiya ni waƙoƙi na ban iya ce ma ga adadinsu, saboda ni waƙa yanzu ta zame min ma kamar in sha ruwa.
Zahara da'ira yar sayyidina khairul wara.
Gani na shiri zan je a gidan nan Fatima, domin gidanta ne aka tattara dukkan rama. Ni fa na kagara in ganni gaban ki mu'azzama. San ban jinkiri na zuwa a gidanki munawwara. Dukkan cutuka na jikina za su yi warraka, sun dame ni har sun hana in yi maki baituka.
Ya mai kyan hali gani na zo shafin su duka.
Na san zaki min har ki sana a tafkin Kausara. Tausaya haƙuri Ali na ta nefa mudara, ga ta da fara'a fuska ta tana na munazzara. Ke gadon su ne auren shi ya sai dilwara, gurguna annabin nan ne a gidanki ke bara.
Ya alkausara tilas a tabinki da hattara. Zahara na'ira yar sayyidina khairul wara.
Assalamu alaiki batulu sirrin annabi. Assalamu alaiki.
Yanzu ma nan bisa hanyar tahowa ta ɗin nan ma akwai waƙa, sai in aƙalla na yi samu waƙa wurin kusan kala biyu karin waƙa. To akwai waɗanda za ka ga na rubuta su, wasu kuma in yi rikodin aji, wasu kuma in je a hankali in ɗauko in buga, wasu in hidda bidiyon su. To gaskiya ni waƙoƙi na sai dai in kyasta in ce ma za su iya kai kusan 400 ko 500 misali in kyastawa ni kai.
Zobanyar ma'aika farko ƙarshe ina irinka.
Eh, ba wanda ba na yi. Ina zuwa in je studio in buga waƙa. Akwai kuma waɗanda in an gayyace mu majalisi Irin musamman irin na taro na sha'irai, za mu iya zuwa mu je muna yin su. Wasu kuma aka gayyace ni ma sukutukun ni kaɗai in yi majalisi, ko na wani haihuwa da aka yi ko wani biki haka, na kan ɗan je in yi kuma waƙoƙi sosai da a take kuma.
Ya muƙimu in ka tsaya waye zai tsaya gabanka, sadaukin sadauki.
Ai ni duka waƙoƙi na ina ganin su masu muhimmanci ne da baitutukan duka. To saboda shi wanda ake mawa ɗin mutum ne ba astaghfirullah, yana da muhimmanci a zuciyata sosai, yana da muhimmanci a rayuwata shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ban da iya cewa akwai, ina iya cewa akwai waƙa baitin da in na sa na yi wata kalma ta sunan manzon Allah, na kan ɗan ji irin wani irin shauƙi, wani irin kamar zaba ta kama na haka, kamar in ce mai Abdallah. Wannan abun ya shi kan shi yana so a kira shi da Abdallah. To in na kira shi na sa waƙa a cikin waƙa na kira shi da Abdallah da kuma rahamatin lil alamin, ma'ana wanda ya zamto rahama ga al'umma baki ɗaya, kafatan lin nasi, ko in ce ma kafatan lil alamina. To wannan na kan ɗan ji shauƙi sosai saboda abin da ya kawo mana alkhairi.
Kai ne Allah ya ƙarfafa ka, warafa ana laka zikira.
To Malam Ibrahim, na fuskanci ƙalubale daban-daban tun daga farkon farawa ta, na samu ƙalubale sosai. Ƙalubalen kuma akwai ƙalubale waɗanda da lokacin muna farko-farkon zama sha'irai, in an kira mu, saboda mutane na son tun lokacin da na fara da ƙasidodi, abokaina suna ji da 'yan uwa da abokan arziki suka riƙa so in riƙa zuwa in ana taron sha'irai ya riƙa yi. To suka ɗan riƙa forcing ɗina, in na je sai a ba da suna na, ban ma san an ba da ba, sai a kira wani. To lokacin na kan ɗan ji irin ba daɗi, saboda ka san ka yi abu a bainar nasi tun lokacin ba mu saba ba. To wannan ƙalubale ne. Sannan ƙalubale na biyu wanda da a ƙasidu mun yi rututu da yawa, to amma har yanzu ba mu samu damar da za mu je studio a bugo su ba, wanda kuma ƙasidu ne wanda suke masu muhimmanci ƙwarai ƙwarai sosai da ba da darussa da kuma ilimi a cikin addinin musulunci.
Zobanyar ma'aika farko.
Gaskiya sosai, wannan yana ɗaya daga cikin abin da nake kallo yake min ciwo a rayuwata. Saɓanin mu yadda muka taho da ƙasidu muke yi, gaskiya ba kamar yadda matasa yanzu masu tasowa suke yi ba. Saboda matasan mu na yanzu, tsakani da Allah, ƙalubale da ke gare su, ba su zuwa islamiyya. Shi kuma ita waƙar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ilimin addinin nan, saboda shi shugaban addini ne. Saboda yadda za ka faɗe shi wataƙila ba haka ba ne ba. Kaga madadin ka kana ganin ka samu lada ko ka ji ka shauƙanta wani, sai ka ma ɓata musu rai, ko kuma ka ma sauka daga addinin musulunci baka san ka yadda ba. To babban kuskure ne gaskiya a ce ga sha'iri wanda bai neman ilimi. Shi neman indi kana sha'iri kamar malamin makaranta ne, a ce kana koyar da ɗalibai, to amma kuma ka riƙe hannunka baka zuwa ka ƙaro ilimi. To wata ran haƙuri ka za a yi, wata ran za a yi ma wata tambaya ma ka kasa ba da ansarta. To amma kana da ilimi, ko a cikin waƙar ka aka ji aka tambaye ka me kake nihi da kalma kaza, za ka iya kawo nasi na aya ne ko hadisi wanda zai baka kariya kan hujjar da ka sa wannan asiri, wannan baiti.
Ƙarshe ina irinka, ya muƙimu in ka
Babban da abin da muke kira ga malamanmu na addini da su ƙara ƙaimi, saboda ko yanzu haka suna yi bakin gwargwado, suna ta kira gare mu mu sha'irai cewa mu riƙa zuwa neman ilimi, mu riƙa zuwa neman ilimi, kuma mun yi ƙasida mu riƙa kaiwa ana diba ana tacewa, in akwai kurakurai a hidda. To babban abin da gaskiya nake kira gare su a nan cewa a riƙa ɗan kaiwai Ana ba ka yi waƙa ba take yanke ka hidda ba tare da wani malami ya diba ta baya abin ganta. Sannan akwai wasu abubuwa da nake so sha'irai su riƙa cirewa a cikin yabon da suke yi. Akwai maganganu wanda suke na rashin ɗa'a da ake yi a cikin yabo. Wannan abun gaskiya kuskure ne ba ɗan kaɗan ba, ya kamata a cire su. Wasu ɗabi'u ko kuma ka yi wata kalma wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka danganta ta da shi, hakan yana iya sa wani ƙaso ka yi mai na ƙaso, kuma haramun ne. In baka ƙara kai faɗin darajar shi ba, to bai kamata a ce ka naƙasta darajar shi ba. Saboda akwai wasu wani sha'iri da na je yayi wata ƙasida wadda ƙasida ban ji daɗin ta ba sosai gaskiya, kuma sai da na kira shi na ɗan ba shawara ce wannan in bai yiwuwa a cire wannan kalma, saboda kalmar ba ta yi daɗi ba sosai a cikin wannan baiti, saboda Annabi ake mawa. Na'am.
Waye zai tsaya gabanka?
To saƙona ga masoyana da kuma 'yan uwa musulman duniya baki ɗaya shine ina godiya ƙwarai akan yadda suke nuna man soyayya. Wannan soyayya da suke nuna man saboda ina son ma'aiki suke nuna man, kuma ina godiya matuƙa da suke shaida ta ni a matsayin ni ma masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, har suke kira na da gurbin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ina godiya matuƙa gare su duka baki ɗaya. Sannan kuma ina miƙa saƙona gare su cewa in Allah ya yarda ba zan zamanto na yi ƙasa a gwiwa ba wurin fitar da ƙasidu na yabon manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za a riƙa jin mu ka'in da na'in in Allah ya yarda. Kasancewa wani lokaci akan ɗan ji mun yi shiru ko ba mu yi sabuwar ƙasida ba ko a ta nema, to muna kira gare su, muna ba su haƙuri kan cewa in Allah ya yarda shirye muke, akwai ƙasidun da za mu fito masu, za su ji daɗi.
Zobanyar ma'aika farko ƙarshe.
Eh, gaskiya alhamdulillah akwai waƙa wadda muke shirin fitarwa sosai ma kuwa, waƙoƙin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sabbi. Akwai ita wannan wadda muka yi malaƙabi Gwani, akwai kuma wadda ake kira da Mai Ɗaya. Ita ƙasida ce wadda ake kira Mai Ɗaya, ana nuna wahadiya ne ita Allah, shi Allah ne ɗaya ne, shi ɗaya ne, shi ne kuma abin bauta shi ɗaya. To wannan ƙasida da kuma akwai wata wadda ake ce mata Ɗan Aminatu. To ita ma in Allah ya yarda ita ma ana shirye-shiryen insha Allah za a hiddo su.
Ina irinka ya muƙimu in.
To akwai channel ɗina ma na YouTube wanda na yi Kukan Kurciya, sunan shi kenan Kukan Kurciya TV, channel ɗina ne. Insha Allah ta nan za a yi riƙa ganin ƙasidunmu, bidiyo da audio. Sannan kuma akwai kuma lambobi na wanda nake ke amfani da su na kafafen sada zumunta irin Facebook, WhatsApp da sauransu, irin su Twitter da su irin su Instagram da su TikTok da ake yi, duk muna da su. Ina iya badawa yanzu haka in ana buƙata, ina iya ba da su. Ita namba ita ce 081 61 79 8817. Za a iya akwai shafi na wanda ne lakabi da Gurbin Ma'aiki, akwai kuma wanda yake da suna Rabiu Abdullahi, akwai kuma a Facebook ma na fi da wani channel wanda shi ma sunan shi Kukan Kurciya.